Labarun duniya, da farko ga muhimman kanunsu. Dakarun kare juyin juya halin Musulunci a Iran sun bayyana cewa su ke da alhakin kawo ƙarshen yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a kan Iran. Shugaba Donald Trump na Amurka ya yi barazanar halaka dukkanin wani sabon jagoran addini a Iran. Donald Trump ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen yaƙin da aka fara kwanaki 11. Iran na ci gaba da yin lugudan wuta a kan Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa a yankin Gabas ta Tsakiya. Yanzu kuma ga cikakkun labarun duniyar. Dakarun kare juyin juya halin Musulunci na Iran sun bayyana cewa su ke da alhakin kawo ƙarshen yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a kan Iran. Wannan mataki ya biyo baya jim kaɗan bayan kalaman shugaban Amurka Donald Trump, inda ya bayyana cewa ƙasarsa na dab da kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe kwanaki 11 ana gwabza ƙazamin faɗa tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma gwamnatin Tehran. Kawo yanzu Isra'ila na shan lugudan bama-bamai da rokoki daga gwamnatin Musulunci ta Iran, yayin da kadarorin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya ke fuskantar barazanar ƙarewa. Shugaban Amurka Donald Trump a wani taron manema labarai ya bayyana cewa ana dab da kawo ƙarshen yaƙin da ƙasarsa ta shiga da Isra'ila da Iran. Masu sai dai kuma 'yan jaridu sun masa tambaya zuwa yaushe za a kawo ƙarshen yaƙin, inda ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za su tattauna da wasu mahukuntan Iran domin kawo ƙarshen yaƙin da suka ƙaddamar a cikin ƙasar, inda ya bayyana cewa farmakin nasu ya yi nasara, inda suka hari sansanonin soji da jiragen yaƙi da ma'ajiyar makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, da kuma kashe jagoran addinin Iran Ayatollahi Ali Khamenei. Iran na ci gaba da yin lugudan wuta kan Isra'ila. A safiyar yau Talata, an hangi wasu gwamman rokoki a sararin samaniyar birnin Tel Aviv na Isra'ila, yayin da harin ya kashe mutum ɗaya, da dama suka jikkata. Tuni dai shugaban ɗariƙar Katolika ta duniya Paparoma Leo ya bayyana cewa a gaggauta tsagaita wuta. Ya ƙara da cewa yaƙin yana shafar fararen hula ba jami'an gwamnati ba. Ƙarshen labarun duniyar kenan.